Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Jiya ya hana ta bacci, yanzu kuma ya hana ta? Kafin gari ya yi haske, har sun gama shirya musu abincin kari irin na gargajiya, kunun tsamiya da kuma ƙosai, gefe ga ruwan zafi wanda ya ji kayan ƙamshi. Ana gama haɗawa, na amarya ta taso ta, "Fito ki kai musu abincin, kuma ki tabbata kin gyara musu ɗakin kafin ki dawo." Ta turo baki, gashi ba inna a ɗakin, dole ta miƙe. "Haka za ki je da wannan hijabin kamar matan liman?" Ta ce, "Inna, don Allah ki bar ni in je haka. Allah ya kiyaye. Wuce ki ban guri." Haka ta wuce ba don ranta na so ba. Ta daɗe a tsaye tana tunanin ya za ta yi ta shiga ciki. Ga tire ɗin da ta ɗauko da nauyi. Cikin dauriya ta yi sallama. Jin shiru ya sa ta san ba sa cikin ɗakin. Ta sa kanta kawai. Sai da ta ƙare wa ɗakin kallo, rabanta da shi tun lokacin da suka yi mai bincike ita da Zainab. Ta ga komai ya canja, har da sababbin kujeru, katifar shi ƙatuwa. Gudun kar su dawo su same ta yasa ta yi saurin ajiye tiran a kan ɗan center table ɗin shi. Ta fara kaye-kaye. Ganin hijabin na hana ta sauri, ta yi saurin cire shi. Dama wani dogon wando ne kawai da wata 'yar shime a jikinta. Wandon ya kama ta tam, ga shimin ma ta yi mata ɗab a jiki. Kana ganin komai nata. Cikin sauri take aikinta don ta san masallaci suka je. Ta yi tana ta yi ta yi sauri, tana gab da gamawa ta fara gyara katifar. Kamal ya sawo kai cikin ɗakin. Da sauri ya koma baya ya ce ma abokan nashi su je ɗakin Baba Alhaji kawai, bari a gyara musu nan. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Bari in ɗauko system ɗina." "No, bari in ɗauko maka." "Wai me haka ne don sai ka ce mai ɓoyen wani abu a ciki? Da ba tare ka kwana ba da zan ce akwai wata a ciki ne kake ɓoye mana." "Eh, na ji, ku jira ni a nan kawai." Cikin matse fuska duk suka bi shi da kallon mamaki kamar wani mai juju. Yana shiga tana janyo hijabinta, jiyowar da za ta yi sai ganin mutum kawai ta yi. Kasa motsi ta yi har hijabin ya faɗi daga hannunta. Shi kuwa tun da ya shigo ba abin da yake sai aukin kallonta tun daga ƙasa har zuwa samanta. Ya tsayar da idanuwansa cikin nata da suka yi kwalkwal da ruwa, ya tattaro dauriya cikin wata iriyar murya mai bala'in taushe ce, "Me kike yi a nan?" Sai ta fara inda inda, ganin irin kallon da yake aika mata yasa ta kalli jikinta kamar ta kurma ihu tsabar jin haushi. Ta yi saurin ɗaukar hijab ɗin ta zura shi ta baibai kafin cikin rawar murya ta ce, "Abinci na kawo muku, gashi nan." Ta fara shirin fita. Still kallonta kawai yake yi. Har za ta raba shi ta fita, ya ji muryar abokin shi yana cewa, "Don ka bani mana ko in shigo ne?" Wani irin fisgo ta yayi. "Stay here, kar ki fita." Ya shige ciki ya ɗauko laptop ɗin ya sa kai ya ce, "Gashi maye, sai ka wuce ko idan ta yi wari ma ja'a idan ta yi wari ai maji a'a idan ta tafasa ne ɗan iska." Ya sa dariya ya wuce. Sai da ya ga ya shige part ɗin Baba Alhaji ya koma ciki. "Ki wuce cikin gidan." Dama a matse take, ta fita da saurinta tana faman tsine mai, ɗan iska kawai. Karo na biyu kenan. Allah ya isa na. Ya tsaya kamar wani maye yana kallon mutum. Tana fita sai da ya fada a kan gadon ta baya ya rantsa idanuwan shi yana mai da numfashin shi. Ya ɗauki lokaci a hakan kafin ya miƙe ya fita. Ɗakin su Bilal ya nufa, suna ganin shi suka miƙe. "Sannu da zuwa, yaya." Cikin dakewa ya ce, "Akwai abinci a ɗakina, ku kai min ɗakin babana." Ya juya abin shi. Safwan ya ce, "Ya fa zo gayan nan, bari in yi in bar gidan nan kawai." Bilal ya sa dariya ya ce, "Bari ni dai na kai masa, na san ina da pocket anjima." Duk suna zaune a ɗakin baba har ma da su Baba Umaru. Ya ce, "Ina fatan lafiya ko da kuka shigo da daddare?" Cikin girmamawar da ya saba ya ce, "Eh baba, wani course za mu yi na sati 2 a Jaji, kuma jiya Juma'a ya kamata mu isa Jajin, ruwa ya hana mu, yanzu sai ranar Monday za mu fara." To to, Allah ya taimaka. Wa'innan duk tare kuke aikin a can?" "Eh baba." Ya nuna mai laptop. Baba wannan sunan ya nuna mai laptop. "Baba, wannan sunan shi Abubakar, sai wannan kuma Ibrahim, sai kuma wannan Nasir." Baba ya musu nasiha mai shiga jiki, su kansu sun yaba da mutuncin iyayen na Kamal. Bayan sun yi wanka, suna shiga ciki domin su gaisa da iyayensu mata. Sashen Inna Amarya kawai ya kai su domin ya san yaran na nan.
Na'a domin ya san yaran nan na ɗakin Inna Habi. Suka gaisa cikin mutunci, suka ajiye mata bandar ɗin kuɗaɗe, suka nufi sassan Gwaggo. Sai da gaban shi ya faɗi ganin su a ɗakin. Dukansu har su Safuwan tana tsaye da guntun hijabi iya gwiwarta, ta yi ado cikin riga da zani na atamfa six pieces, ta yi wani irin da cewa, "Inna, gashi ki ba ma yaranki waɗannan." Ta karɓa tare da godiya ta wuce ta miƙa musu. "Gashi, in ji yayanku." Zainab ta karɓa cikin ɗoki ta buɗe ledar. Hijabai ne dogaye sun kai kala 10, haɗi da niƙab da socks. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Ina ta ce, ya ƙara ma kananzir fetur kenan. Ita ko Zainab sai murna take yi, ita kuwa tana tsara ma kanta. Daga yau za ta fara saka gyale, tunda ba abin da ya dame shi da za hijabinta bayan ya gama kalle ta. Samir ya kira shi yana faɗa mai bikin wani abokinsu gobe. Ya dafe kai, "I totally forget wallahi. Ok, zan shigo da wuri. Duk kuna tare da su Sadiq ne?" Ya ce, "Yeah, sai ka iso." Sun tashi da wuri suka nufi wurin telansu kafin lokacin bikin ya yi. Bayan sun karɓo ta ce, "Mu je mu gyara kai yau a salon." Zainab ta waro ido tare da taɓa kanta. "Sis, lafiya ƙalau kike kuwa?" Ta cire hannunta. "Lafiya na ƙalau, yau ina ra'ayin hakan ne." Haka suka je aka gyara musu kai tare da yaryaɗa musu design na sajen. Abinka da farar fata suka yi wani irin kyau. Tun ba su yi kwalliya ba, 'yan matan sun fito kamar wasu manyan 'yan matan jami'a. Ko da suka koma gida, sai tsiya Bilal ke yi musu. "Wannan ai sai ku tashi taron, don kuna shiga an ga ƙauyawa. Hala yau ƙauye dai za a yi ko?" Ai sai tsalle suna buga ƙafa, yana ganin sun nufi sashen Inna ya ware, ya ware don ya san sauran. Ƙarfe 4 suka shirya zuwa wurin fatin da aka haɗa a Faisal Co Center da ke cikin Zaria. Cikin wani irin pink material sun yi kyau kamar ka sace suka gudu. Zainab ta ce, "Sis, yau me ke faruwa ne haka? Za ki je, ina hijabin yau?" Cikin tsokana ta faɗa. "Haka zan fita, komai ba zan yafa. Ba zan yafa komai ba, ina gwaggwaro na yake?" Gaba ɗaya ta kasa gane mai ‘yar uwarta, sai ka ce mai aljanu. Haka suka gama shiryawa, ɗinkin ya karɓi jikinta, kuma ya fito ɗas. Inna sai masha Allah kawai take yi, ganin 'yan matanta sun fito, ta ce, "Yau dai ‘yata ba hijabi ko?" "Eh Inna, gyale za mu yafa." Ita dai daɗi kawai take ji, ta ciro kuɗi, "Gashi ku riƙe a hannunku, kwa yi liƙi." Suka amsa suna godiya. "Allah ya bar mana ke innanmu." Sun fito kenan suka haɗu da Samir zai wuce. Zainab cikin murna ta ce, "Ya Salim, ina wuni?" Shi ma ganin su sai da ya kusa sakin key ɗin hannunsa. "Ƙannena ina? Kai ka kai ƙannena ne haka?" A cewarsa, "Gaskiya kun haɗu, amma ina za ku je haka?" Zainab ta ce, "Faisal ko za mu je auren ƙawarmu ne. Faisal ko za mu je auren ƙawarmu ake yi." Ya ce, "Wow, ni ma can zan je, auren abokinmu ne." Husna ta yi saurin cewa, "Soja ne shi ma?" Ya kalle ta, "Sister, ke ba kya son soja ne?" Ta ce, "Gaskiya ba na son auren soja." "Why? Just like that?" Ya yi ‘yar dariya ya ce, "Ku shiga mu tafi." Direba ya taso da gudu, wani kurtun soja ne, ya ce, "No, I am going with my sisters, stay there." Zainab ta shige gaba, ita kuma a baya. "Sis, ke kina son auren soja?" Ta ce, "Ni dai suna burge ni sosai wallahi." Ya ce, "Har da ni?" Ta sunkuyar da kai ƙasa cikin jin kunya. "Look Zainab, let be serious. Will you marry me?" Ta yi saurin ɗago idanuwanta tana so ta gasgata zancen shi. Ya ce, "Yeah, I'm serious." Husna na baya ta yi kamar bata ji su ba. Sai da ya kuma cewa, "Ba ni ki sai mu yi magana in kin yi tunani." Ta ce, "Ba mu da waya. Dama Baba Alhaji ya ce zai siya mana idan mun ci jarabawa." "Ok, ni zan siya muku da kaina." Suna tafe yana janta da hira har suka isa wurin. Duk suna tsaye a wurin ana jiran isowar ango da amarya. Ganin motar da ta tsaya, duk sai hankalin mutane ya dawo kansu, har ma da su Kamal da ke tsaye da sauran abokanansu. Ganin motar Samir ya sa Kamal ya saki murmushi ya fara takowa zuwa gurinsu. Sai ya ga Zainab na fitowa ta gaban mota. Sai da gaban shi ya buga. Fatan shi ɗaya a ce Husna bata zo nan wurin ba da irin wannan dressing ɗin. Bai gama tunani ba ta buɗe ƙofar ta sako ƙafar ta waje. Ta fito za ta kulle murfin motar, gyalenta ya makale a jikin ƙofar. Ya fita daga jikinta gaba ɗaya. Numfashinsa sai da ya tsaya kafin ya ƙarasa cikin sauri ya sha gabanta. Kawai ganin shi ta yi a gabanta cikin fushi da bata taɓa ganin yayi ba.
Koma cikin motar, ya furta cikin fushi. Duk kallon shi suke yi cike da mamaki. Samir ne kawai ya yi murmushi tare da miƙa masa key. Ya faɗa tare da fisgar motar ya bar wurin da ɗan banzan gudu ya nufi hanyar gida. Suna tsayawa ya hango iyayen shi duka maza har ma da baban su Samir. Buɗe motar kawai ya nufi wurin iyayen nasu, ya durƙusa tare da gaisuwa, duk suka amsa cikin farin ciki tare da sa albarka. Ita ma ta buɗe motar, ganin ya fita ta gyara gyalenta da kyau, ta ƙarasa wurinsu ta gaishe su cikin girmamawa da kuma ladabi. Sai fara'a Baba Alhaji ke yi, ta wuce zuwa cikin gida. Shi ma ya miƙe tare da binta cikin sauri ya ƙarasa cikin zauren, ya fisgo ta, sai da ta tsorata. Bai ƙyale ta ba sai da ya kai ta cikin ɗakin shi, ya kalle ta cikin fushi, "Uban waye ce ki fita a haka?" Ta maraice idanuwanta suka kawo ruwa, ya kamar Zainab ma fa ta sa gyalen, ya daka mata tsawa. "Just shut the hell up." Sai jikinta ya fara rawa don ta mugun tsorata. Sai hawaye. Har ya buɗe baki zai mata magana, ya ga tana zubar da hawaye. Ya ja da baya ya zauna, bai kuma ce mata komai ba, ta tsaya har ta gaji ta nemi guri ta zauna. Yana kallonta ta wutsiyar ido har ta fara gyangyaɗi a wurin. Ya jiyo tare da saita wayar shi ya fara ɗaukar ta. Sai da ya ga za ta buge da center table, ya saurin tare ta. Jin hannun mutum ya sa ta yi zumbur ta miƙe tare da zaro idanu cikin mamaki. Me yake shirin yi mata? Ganin irin kallon da take mishi ya ce mata, "Ki wuce ciki." Ai dama kamar tana kan kaya ta wuce da sauri tana mai faman tara-tara da gyalenta tana rufe jikinta har ta fita yana bin ta da kallo. Tana fita ya yi baya akan katifar shi yana mai rufe idanuwan shi. Wurin fatin da bai koma ba kenan yana faman tunani. A fili ya furta, "Ya Allah, help me." Ita kuwa da kuka ta ƙarasa cikin ɗakin Inna Habi. Ta yi saurin taro ta, "Lafiya kika shigo da kuka? Me ya faru da ke? Ina ‘yar uwarki take? Me yasa kika dawo yanzu? An gama ne?" Duk ta jera mata tambayoyin, amma ba wanda ta amsa, tana ta rusar kukanta. Sai da Inna ta gaji ta yi shiru don kanta ta ce, "Ya Kamal ne ya hana ni zuwa fati, ya dawo da ni." "Saboda me?" Ta miƙe a fusace sai gefen Gwaggo ta samu har da Inna Amarya tana wurin. Gwaggo, ƙara na kawo. Ta ce, "To, ƙarar waye kuma? Ɗan gidan amarya. Ai na sani, wake yayi don Allah mai ɗana ya yi miki ne haka? Na san bai wuce zancen wannan 'yar taki mai ido tsakarka ba." Yanzu Gwaggo, saboda Allah yarinya ta fita wurin biki ya dawo da ita ya bar 'yar uwarta, in ba tsana ba me yake kenan? Kishin ta yake, ba tsanar ta yake ba. Suka ji muryar Baba Alhaji da ke shigowa tare da aminin shi Alhaji Mahmud, wato mahaifin Samir. Ta yi saurin matsawa daga cikin tare da gyara mayafin jikinta. "Sannun ku da shigowa yaya," suka amsa. "Yauwa Habiba, ina amarya mata?" Inna Amarya mata gaishe su. Alhaji Mahmud ya fara gaida Gwaggo kafin Baba Alhaji suka samu wuri suka zauna. Su Inna sun miƙe za su fita, ya ce, "Ku dawo, maganar 'ya'yanku ne." Duk suka samu guri suka zauna. Gwaggo ta ce, "Na'am, Allah ya sa mu je alheri." "Alheri ne ma insha Allahu. Mun gama yanke hukunci ni da amini na akan haɗa yaran mu aure. Na sa an yi bincike akan wannan yarinyar da ya kawo, amma hankali na bai kwanta da lamarin ba a gaskiya. Shi yasa muka yi shawarar ni da Alhaji za mu haɗa Samir da Zainab, Husna da Kamal. Alhamdulillah, na gode Allah da ya nuna min wannan rana. Allah ya sa a yi asa'a, ya kuma sa albarka, ya ƙara haɗa kawunanku." Duk suka amsa da amin amin. Inna Habi duk jikinta ya yi sanyi don ta san Husna ba za ta so wannan haɗin ba, amma ta fi kowa farin ciki a zuciyarta. Kamal abokanan shi sai faman kiran shi suke yi ya ƙi ɗaga wayar har zuwa dare lokacin da su Zainab suka dawo gida tare da Fatima suna tambayar ta me ya faru. Ta yi musu shiru har Fatima ta wuce gidansu, bata kula su ba don tsabar haushin da take ji gaba ɗaya ta ƙara tsanar shi a zuciyarta. Ba ta ko son ko da hanya ta haɗa su da shi. Baba Alhaji ya tara su su huɗu, tunda ta ji baba na kiran su gaban ta ya mugun faɗuwa. Me ya faru aka tara su har da wannan mugun mutumin? Baba ya gyara murya tare da cewa, "Ina fatar kun san dalilin tara ku a nan. Kamal da Samir, mun gama yanke shawara akan zancen auren naku zuwa ƙarshen wannan watan insha Allah." Gabanta ya wani mugun bugawa. Aure? Ita da Kamal baba yake nufi ko me? Ta yi nisa tana yi ma kanta tambayoyi. Baba ya kira ta. "Husna," ta ce, "Na'am baba." "Kin ji abin da nake faɗa? Auren kin ji abin da nake faɗa? Auren ku ke da yayanki Zainab da Samir. Ina fatan za ku min biyayya kamar yadda kuka saba tunda." Tunda ya fara magana yake kallon ta ta gefen ido. Yana so ya ga reaction ɗinta, amma bai fahimci komai ba har baba ya sallame su suka shige cikin gida.
Zainab kam tana cikin farin ciki domin ta san Allah ne ya bata miji na nuna masa. Husna kam gefen Gwaggo ta wuce, tana shiga ta rushe da kuka mai uban ƙarfi wanda duk ya firgita su. "Allah raba mu da kuka mu dai," in ji Gwaggo. Inna Habi ta taso da saurinta. "Me ya faru?" Tsabar haushi Inna Amarya ta ce, "Wallahi kina cewa tak sai na sabauta ki." Saboda ta san dalilin kukan nata, kuma ta san idan bata kwaɓe ta ba za ta yi, faɗa za ta yi, kuma ai ana barin halak don kunya. Inna sai faman lallashinta take yi, amma ina, sai faman ajiyar zuciya take yi tsabar baƙin ciki. Tsabar baƙin ciki ya sa Inna Amarya barin wurin, ta nufi nata gefen. 'Yar ƙaramar wayarta ta ɗauka ta kira 'ya'yanta mata da ke aure tare da yi musu bayanin komai, ta ɗora da cewa, "Ku kwaɓi 'yar uwarku tun bata ja min abin kunya ba. Na san yau idan mahaifinta ya ji sai ya kusan yi mata baki." Sun taushi mahaifiyar tasu kafin su zo gidan, ita kuma Inna Habi mijinta ta nema ta yi mai bayanin cewar za a shigar mata haƙƙin ya don ba ta so. Ya ce, "Habiba, idan har kika ga ba a yi wannan auren ba, to ba na raye. Ban ga ɗan da zan haifa ya kasa yi mana biyayya ba. Kuma shi ma Kamal ɗin na faɗa mai wallahi ko bayan raina ya saɓa wa zancen ɗan uwana ban yafe mai ba." Dole ta yi shiru don ba ta da ta cewa. Abinka da mace ta gari, sai ta fara lallashin ta haɗi da nasihohi. "Ki yi haƙuri Husna, da yardar Allah ba za ki taɓe ba. Ba zan taɓa yarda ɗan gidan amarya ya cuce ki ba. Kin ji? Ki yi shiru abinki." Gaba ɗaya ta san bata kyauta ba, inda take nuna ma Inna Habi ba ta ƙaunar ɗanta, kuma gashi tana kan lallashinta. Amma ya za ta yi, har cikin ranta ba ta ƙaunar Kamal, ta tsane shi. Kamal sun shirya tafiya washe gari, suna zaune da Samir ya ce Don ya Samir ya ce, "Don, ya kamata ku gana da 'yar nan. Ya kamata ku gana da yarinyar nan tun kafin a ɗaura aure ko?" Ajiyar zuciya ya sauke. "Samir, kana ganin zan iya mata magana ne?" Yana maganar kamar baya so. "Ka san suna da raini ne yaran. Kar ta ga kamar wani na damu da ita ne." "Ka damu da ita mana. Da baka damu da ita ba, da baka ɗauko ta jiya a wurin biki ba. Kuma na san saboda kishinta da kake yi ne ya sa hakan." Kallon shi yayi irin kallon baka da hankali ɗin nan. "Samir, remember, she is my sister. I must protect her no matter what." Ya kwashe da dariya. "Ita kaɗai ce sister ɗinka? Me yasa ka bar Zainab ka ɗauko ta?" "Look, look Don, na san ka tun muna yara. Na san abin da kake so. I know you are hiding secret. Kana tunanin ban san me ke faruwa ba ne?" Ya kalle shi ya ce, "You don't know anything." Ka ce, "Ok, ni bari in faɗa maka abin da yake raina. I love Husna." Ya wani irin juyowa. "What?" Matar ta sai kuma ya yi shiru. Samir ya kwashe da dariya sannan ya ce, "To be sincere, I love Husna." Ya wani haɗe gira sama da ta ƙasa. "Not anymore. Tun lokacin da na fahimce ka, na kuma ga secret ɗinka a diary, na cire ta a zuciyata. Kamar ko da a ce ni na fara son Husna, zan iya haƙura da ita in bar maka, saboda na san saboda ita ka kasa yin aure duk tsawon rayuwar nan. Ni kuma na tsaya biye maka, but I'm still happy saboda ni ma na yi sa'ar mata, and I promise you zan kula da ita kamar raina. Ko ba komai kun fito ciki ɗaya, na haka dole in so jininka." Yayin ajiyar zuciya. "Thank you, friend. Thank you, friend." Cikin sanyin jiki ya ci gaba da cewa, Yanzu in kira ta ne ku yi magana?" "No, but why?" "Because she doesn't love me. In fact, she hate me." Cikin wata irin murya mai ban tausayi. Shi kanshi Samir, he feels bad. Ya san abokin shi yana buƙatar kulawarta don ya yi dakon so shekara da shekaru shi kaɗai ba tare da ya faɗa ma kowa ba. "Zan kira ta in ji ra'ayinta kafin mu tafi." Suna cikin maganar suka fito tare da Zainab. Dama suna zaune ne a ƙofar gidan nasu. Yau ba fadawan, kuma abokanan shi sun wuce Kaduna. Har su Odulun ɗin shi sun tafi. Kafin ya zo Samir na ganin su ya miƙe don sun bala'in burge shi. Cikin wata blue atamfa riga da skirt, hijab ɗinsu three-quarter, sun fito sun yi bala'in kyau kamar wasu taurari. Shi kanshi ogan ya kasa daurewa, kallon ta yake yi. Ita kuwa tun da ta fito ta gansu ta ɗaura fuska kamar an yi mata mutuwa. Samir ya matsa kusa da su. "Gimbiyata, ina zuwa da sassafen nan?" "Za mu je Tudun Wada gidan Anti Karima," ta faɗa cikin fara'a tare da kuma kunya. Husna kuwa ko gaisuwar ma ba su samu ba. Ta wani ɗauke kai za ta wuce. "Haba amaryanmu, irin wannan ɗauke kai haka da girman kujerarki uwar gidan Colonel Kamal Ibrahim."
Ji ta kamar ta tsala ihu. Bata san lokacin da ta wani zabgawa Samir ɗin harara ba. Daga nesa yana ganin ta sai da ya ji wani iri har cikin ran shi. "Bari in kai ku ko?" Samir ya faɗa. Sanin Husna ba za ta yarda ba ya sa ta ce, "Mun gode ya Samir, za mu biya nan gidan. Gidan su Fatima ne, mu tafi tare." "Ok, kar ku hau mashin to." Ya ciro rabar 'yan 200 ya miƙa mata. "Ku hau napep da wannan." Ta sunne kanta, "A'a ya Samir, ina ta ba mu na mota ai." Ya karɓi 'yar ƙaramar jakarta ya buɗe ya saka mata ya ce, "Ban son musu, ku je kawai." Ta yi godiya ta wuce saboda Husna har ta shige gidan su Fatima. Yana dawowa kusa da Kamar ya ce, "Kaga irin rainin ko? Za ta daina, kai ne za ka saukar da kanka, komai zai daidaita." "Za ta raina ni kawai, idan ta so a yi zaman lafiya za a yi, idan kuma ta ƙi ita za ta ji jiki." "Kar a yi haka don. Ƙaramar yarinya ce fa, yanzu suke 18. Sai kuma ta raina ni? Ƙarshen raini ku da za ku yi aure har gadon baccinka sai ta gani, girman naka ma ai nata ne." Ya ce, "Allah ya kiyaye, ya za ta yi da ni? Yadda kowace mace ke yi da mijinta. Ka bar raina, allura ƙarfe ce." Ya ce, "Mu bar zancen kawai." Sun isa gidan Anti Karima ta ce, "Ai ni na san ba dan ina ta aiko ku ba, ba zuwa za ku yi ba. Bilal ma da yake namiji ya fi ku ziyarar 'yan uwa." Suka fara dariya ta ce, "Kaga amaran nan da sati 4. Kaga amaran nan da sati 4." Ai tuni Husna ta ɓata rai. "Wai ke dama da gaske kike yi ba kya son auren? Husna, me illar yayan mu? Allah ya baki miji na kece raini, amma kina son ki yi ma kanki baƙin ciki? Ga 'yar uwarki ta karɓi nata hannu bibbiyu. Allah ya shirye ki. Dama na so in zo gobe, don haka ba zan zo ba sai zuwa jibi idan na gama haɗo muku kayan gyaran jiki, don gyara ku zan yi tsaf. Zan kira Murja ma in yi mata bayani, ita ma ta shirya. Ni ba mai yi min gyaran komai." "To mara kunya, za mu gani." Haka suka wuni a gidan har yamma. Ƙanin mijin Anti Karima ya shigo cikin falon nasu, ɗauke da yaronta da ya je da shi gidansu. Tun da ya shigo idon shi ke kan Husna, gaba ɗaya ta tafi da imanin shi. Dama sun gama shiryawa suka miƙe. "Anti, za mu tafi." Ta ce tana zuwa. Ta ba su sabulai da su mayuka su kai wa su inna, su kuma ta ba su kayan make-up. Suka yi ta godiya, har da Fatima ta ce, "Ismail, don Allah ka sauke min su a gidanmu." Ya miƙe zumbur tare da cewa, "Ba damuwa, mu je." Sai kallon ta yake yi, ita kuwa ta wani ɗaura fuska. Ko da suka fita, Zainab da Fatima suka yi saurin shiga baya. Dole ba ta da zaɓi ta shiga gaban motar. Tunda suka ɗauki hanya su Zainab ke ta zabga zance ita da Fatima, ita kam ta yi tsit har suka isa unguwar tasu. A lokacin jama'a na nan da kam a wajen. Kamal dama tun da suka fita ya kasa zuwa ko'ina, sai kallon hanya yake yi, gaba ɗaya ran shi ya gama ɓaci, sai kawai ya ga mota na tsayawa ɗan nesa da su. Don Fatima ta ce a sauke ta a ƙofar gidansu, su ma suka ce a nan za su sauka. "Mun gode," cewar Husna da har ta buɗe mota za ta fita, su ma sun fita suna godiya. Ya ce, "Ji mana 'yan mata." Husna da ke ƙoƙarin ficewa ta rutse ido a ranta ta ce, "Na san arina. Don Allah ki bani number wayar ki mana, ina so mu yi magana idan ba damuwa." "A'a, ba wata damuwa, kawai wayar ce ban mani da ita." Har za ta fita ta hango fuskar Kamal kamar hadari, ta ɗan ƙara juyowa. "Mun fa gode, Allah ya biya." Ya ce, "Ba komai, yi wa kai ne, sai mun kuma haɗuwa." Ko da ta fita sai da ta ƙara tsayawa ta windon. "Ka gaida gida," cikin fara'a. Shi ma mamaki yake yi me ya canza ta yanzu yanzu bayan tun lokacin da ya ganta fuskar ta haɗe, why the sudden change? Ya ɗaga kafaɗa, ko banza, ya samu haɗaɗɗiyar baby. Zainab har ta fito daga cikin gidan su Fatima ta ce, "Mu tafi ko? Za ki haɗu da ya Kamal, kin ga fuskar shi kuwa, wa ma ya aike ki sauraron Ismail?" "Ra'ayina ya aike ni." Ta ja bakinta ta tsuke don ita ba ta da fitina. Suna kaiwa wurin su ta yi saurin shigewa. Daman tun da ya ga zuwan su ya shige zauren gidan. Suna shiga ya tare hanyar. "Ina kuka tsaya?" Ita kanta da take takama da tsiwa ta tsorata da shi. Bare kuma Zainab. "Ku nake tambaya, ina kuka fito? Wani ƙato ne kuka shiga motar shi?" "Wallahi yaya ƙanin mijin Anti Karima ne. Ki wuce ciki." Da sauri Zainab ta wuce za ta bi ta, ya ce, "Ba da ke ba, ki tsaya." Ta san da ita yake, ta yi burus za ta shige, ya fisgo ta tare da dawo da ita. "What do you think of yourself? Me wannan gayen yake faɗa miki?" Cikin rashin tsoro ta ce, "So na yake yi." Sai da ya runtse idon shi ya ɗaga hannu kamar zai kai mata duka, ya naushi iska. "What is your answer to him?" "That I love him too."
Ya wani irin juyawa saboda ta ba shi amsa kai tsaye. She don't even care how is.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.